Wannan update ɗin da aka fitar na Sidra Forums ya kasance a nan wurin za mu ga graphics ne a wurin nan. So wannan hoton an sanya shi a matsayin link ne. Daga zaran ka taɓa shi, zai yi redirecting ɗinka zuwa Sidra Forums. So wannan sidraforums.com, once kai clicking, zai directing ɗinka. Idan ya kasance ka yi sign in a sidraforums.com, zai kasance ya buɗe kai tsaye. Idan kuma ya kasance ba ka yi sign in ba, so zai kai ka ya baka dama ka yi sign in, sannan kuma za ka fara ganin posting ɗin mutane. So a nan wurin yanzu za mu iya gwadawa haka. A jiya na nuna muku yadda za ka rubuta website ɗin daki-daki. So a yanzu za mu yi shiga a nan wurin. Abin da na so kuma in yi magana a kan shi shine a wannan forum ɗin jiya na ga wani babban abin mamaki. Mutane da yawa suna magana a game da price ɗin Sidra wanda ya kasance har yanzu ba a sanar da shi ba. Idan kuka duba cikin Core Team Task, za ku ga wani abu ne wanda ba a kai shi gare shi ba, price calculation. Amma a jiya na ga wani yake bayanin cewa idan akwai wanda zai yi rijista ta link ɗin shi, zai ba shi $300. $300 kawai ka yi rijista, ya yi referring ɗinka. Ma'ana yana neman referral. So wannan abun gaskiya yana ƙara nuna ma cewa eh, lallai Sidra shi ya hango farashin Sidra zai wuce wannan $300 ne har yake nema ya kai ya biya $300 don mutum ya rijista ta link ɗin shi. So mutane na yawan updating abubuwa da yawa a game da Sidra. So amma dai gaskiya babu ba ko shi kanshi wannan ba za mu yarda da cewan me yake nufi ba. Iyaka kawai idan kai kana da wanda za ka yi mai rijista, sai ka bi shi. So a jiya ya kasance yayi posting ɗin, na ɗan bi shi a nan wurin ban gani ba. Amma wanda suka kalli bidiyo na na jiya za su gani. Sannan kuma ga screenshot ɗin za ku iya gani a nan wurin. Sannan kuma yana daga cikin abin da mutane suke yawan magana a kan shi a game da wannan platform ɗin. So abin da dama na yi magana ko a jiya shine cewa mu kiyaye mutuncin kanmu da kuma darajar wannan network ɗin. Kada mu dinga yin maganganu na batsa ko ɓatanci a game da wannan network ɗin. Kamar yadda aka yi a Satoshi, za ka ga cewa mutane suka dinga zuwa suna zage-zage da ɓatanci, wanda wannan bai kamata ba. So wannan platform ɗin ya kasance an ƙirƙire shi ne domin zuwa a tattauna da kuma tambaya da amsa. Akwai mutane da suna fama da wani abu sun kasa ganewa. So wuri ne wanda mutum zai iya zuwa ya yi tambaya a bashi amsa don ƙaruwa. Ba wai wuri ba ne aka yi kara zube. A Rocket Chat da aka yi a Sidra, da na koma Sidra yanzu, za ku ga cewa wannan Rocket Chat ɗin ya kasance an yi shi ne wurin yin chatting da mutane na group ɗinka. A nan wurin za ku ga shi gashi nan. So he kasance yana da limitation sosai, sannan kuma it's very technical and tricky to open. But wannan forum ɗin ya kasance ya sauƙaƙe komai. To Allah ya ba mu sa'a ya nuna mana selfie a video na wannan need verification. So wannan abun shine zan ƙara, shine bayani na a game da P2P, a game da Sidra Forums. Allah ya ba mu sa'a. A bidiyo na gaba zan yi bayani a game da P2P KYC.